Da farko mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Allah ya ji kan mahaifa, amin. Ya ce malam, idan mutum ya kasance a sabuwar unguwa wanda gidansa yake da nisa da masallaci, baya fita sallah asuba saboda gudun matsala ta sabuwar unguwa, kuma tazarar sa da masallaci ya kai kamar daga nan zuwa gidan malam, yana nufin gidan Bambaya ko gidan Malam Aminu, ya ce zai iya sallar asuba a gida? Eh, zai iya, ko da tazarar ba ta kai haka ba in akwai matsala ta tsaro, saboda addinin musulunci bai yadda da cutarwa ba, bai kuma yadda da cutuwa ba. La darara wa la dirar, la tazlimuna wa la tuzlamuna. A irin wannan yanayi sai ku yi ƙoƙari ku samar da masallaci a kusa, ko kuma a duk lokacin da sallar ta kama sai kai sallar ka da iyalanka a cikin gida. Ina fata an gane, wannan babu laifi, saboda gudun me zai kai ya kawo. An gane ko? Kuma shi addini ɗan sauƙi ne, ɗan sauƙi ne. Duk wani abin da za ka jefa kanka cikin musiba ko bala'i, addini bai ɗora maka ba. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara malam lafiya da imani, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce masu ɗaukar karatu, malam a tambayi masu ɗaukar karatu in yayi daidai da inda ake buƙata to sai a tsaya, saboda mu ɗalibanka muna buƙatar Riyadu Salihina complete. Allah ya ba da ikon ƙarasawa. To na samu kiraye-kiraye har daga nan unguwar, har la'alla daga gidajen matan aure wanda suke saurara, waɗansu da wasu kuma daga wasu garuruwa. Akwai wanda ya kira ni daga Adamawa, ina jin ko daga Gombe, cewa suna koken su dai a ci gaba da Riyadu Salihina. Wasu haka suke cewa, wasu kuma suna cewa eh, ya dace da abin da aka faɗa a canja littafi tunda an taɓa yin Riyadus Salihin. Wasu kuma suna cewa eh, to ai salon karatun malam, duk da ka ce wasu malaman suna yi, ai salon karatun kila naka ya sha bamban da nasu. To kowa dai da irin uzurce-uzurcensa. Kuma waɗanda suka ɗauki Riyadus Salihin na tambaye su ina kuka tsaya, suka ce abin da ba su da shi ɗan kaɗan ne ƙwarai da gaske, amma a yanzu ba su san takamaimai ina ba ne, amma dai abin da babu ɗin ɗan kaɗan ne. Ma'ana Sunna TV kenan. Na tambayi ma'aikatan Sunna TV, wannan shine abin da suka gaya mu. To har kawo yanzu ba mu tantance ina ne inda za mu tsaya ba, ba mu tantance wanne ne ba mu da shi ba. To ina ganin sai dai mu yi ijtihadi kawai, in muka samu wata gaba kawai mu ja mu tsaya mu kai wa ladaina, in ya so sai mu canja da wani littafin. To amma dai za mu ga insha Allah menene abin da za mu yi zuwa nan da bayan sallah in Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana. Yawwa. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, arfar ranar Juma'a tana da bambanci da sauran kwanaki, Asabar ko Lahadi ko waɗansu kwanaki na daban? Ba ta da shi, ba ta da shi. Ranar Juma'a ta fi dukkan wata rana ta mako, amma Arfa ta kasance a Juma'a tana da wata falala ɗoriya a kanta sauran kwanaki, ba nasi da ya nuna haka, ba nasi da ya nuna haka. Sai dai ijtihadi, amma ba ka ce kana da nasi ba. Malamai suka ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai Allah yana zaɓen masa mafifici, komai nasa Allah yana zaɓen masa first class. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam arfar Juma'a yi, amma bai nassanta cewa wannan arfar da na yi ta Juma'a ta fi ta ranar Lahadi ko ta Litinin, ba a samu wannan ba. Ina fata an gane. Ka gane bambancin abin da kai ka hararo ko ka fahimto da kuma abin da nasi ya ce. Annabi bai ce ba ka ce ya ce, wannan fa bala'i ne, ƙarya ce. Da haka in za ka ɗorar ba wasu technicalities za ka yi da hadisan ƙarya ka ce annabi ya ce ba, don sai ka kai kanka wuta. Ca za ka yi tayu Arfar Juma'a tafi, duba da cewa Allah yana zaɓar wa annabi duk abin da ya fi. Wannan shine kawai ijtihadi ne, amma baka da wani nasi qati da yake nuna arfar ranar Juma'a ta fi arfar ranar Litinin ko ta fi ta Asabar ko kaza. Duk da cewa ranar Juma'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi Arfa, kuma ya tabbatar cewa a kwanakin sati Juma'a ta fi kowace rana. To amma akwai abubuwan da Allah kuma ya yi masa ba a Juma'a ba. Haihuwarsa a yaushe aka yi? Litinin. Farkon yi masa wahayi a wace rana ce? Litinin. Isra'i da mi'rajinsa a wace rana ce? Litinin. Rasuwarsa a wace rana ce? Litinin. Amma kuma ba a Juma'a aka yi masa ba. Da haka khairu yawmin dala'a fihi shams yawmul juma'a, fiyayyen wuni wanda rana ta huɗu a cikinsa shine wunin Juma'a. Sai ce fihi khuliqa Adam, a cikinsa aka halicci Annabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna, a ranar Juma'a ka sa Adamu aljanna. Wa fihi ukhrija minha, a ranar Juma'a ka fito da shi daga aljanna. Wa fihi tiba alaihi, a Juma'a aka karɓi tuban Annabi Adam. Wa fihi taqumu sa'a, kuma a ranar Juma'a alkiyama za ta tashi. Wannan su ne abubuwan da aka kalla Juma'a tafi da nassin shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ita matsala ta ilimi ta addini ba ka faɗa sai kana da me hujja da dalili. To amma na san da yawan mutane suna nan suna ta tuttura a social media, alfar ranar Juma'a kaza kaza, alfar ranar Juma'a. Kamar waɗannan kwanakin ne na ayyamul ashar, kwanaki 10 farko, sai a ce wai rana ta farko ita ce ranar da aka yi kaza, rana ta biyu ita ce, duk wannan ƙarya ne, babu shi. Rana ta farko ita ce ranar da aka fara ruwan tufana, rana ta kaza ita ce jirgin Annabi Nuhu ya tsaya, rana kaza. Wannan duk ƙarya ce, babu ita, babu wannan magana kwata-kwata. Kawai kwanaki ne guda 10 masu daraja da nassin Qur'ani da nassin hadisi. Ko wa'ancan abubuwa sun faru a ciki ko ba su faru ba, kawai Allah da ma'aiki sun ce suna da daraja, shikenan ya isa. Shin daraja dole sai abu kaza ya faru a waje sannan yake daraja? Ba dole ba ne ba. Kawai Allah ya ce abu kaza yana da daraja, ya ishi wannan abin daraja, ko abu ya faru ko kai ya faru. Wani abu kuma ya faru, wani abu ne kuma na daban. Ina fata an gane. To da haka dai wannan shine waɗannan kwanaki masu albarka da muke rayuwa a cikin su. Na san da yawa limamai sun yi hudubobi a kansu, ya kamata mu yi ƙoƙari mu ribace su. Mafi ƙarancin ribatar su aƙalla da yawan zikirin la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Ku yawaita faɗin la ilaha illallah waɗannan kwanaki da yawan kabarbari da yawan faɗin alhamdulillah. Kuma Allah ya ce wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat. Ku yawaita ambatan Allah a waɗannan kwanaki sanannu, wanda su ne waɗannan kwanakin 10 farko na watan Zulhajji. Akwai ibadoji da yawa wanda suke da alaƙa da lokacin, wanda ya kamata a ce duk wanda kake da ikon yi to kai ƙoƙari kai. In kana da ikon yin azumi kayi, in ba za ka iya yin dukan ba iya na ranar Arfa, domin shi yafi kowanne daraja da falala cikin dukkaninsu. Shine manzo Allah ya ce ahtasibu ala Allah ay yukaffira bihi sanata al-madiya wal atiya. Ina sa ran duk wanda yayi azumin Arfa Allah zai kankare masa zunubin shekarar da ta wuce da wacce za ta zo. To da haka kaga wannan abu ne mai kyau, mu yi ƙoƙari mu nisanci ayyukan shari da ayyukan sabo a irin waɗannan kwanaki, domin yana daga cikin abin da ke fusata Allah ya ce yana son aikin da'a a waje, kai kuma ka rinka saba masa a wajen. Ko ba za ka iya wani aikin alheri ba yanzu, to aƙalla sharrin ka ya dakata. Don kai haka ka girmama Allah, ka mutunta shi, wannan sai ya ja maka ka samu wata falalar mai yawa. Da haka mu san ire-iren waɗannan. Idan mutum zai yi layya, akwai hukunce-hukunce da suke da alaƙa da wanda zai yi layya, wanda na san tunda akwai Juma'a mai zuwa a gaba, insha Allah limamai akan mumbarori za su faɗakar da mutane da wayar musu da kai akan maganar layya. Abin da kawai zan faɗa shine maganar kar a yi aski kuma kar a yanke farce ga wanda yake da niyyar yin layya da zarar wata ya kama. Wannan nassi ne na hadisi. Wani malami ya zo ya ce wai a mazhaba kaza ba a yi, a mazhaba kaza, wannan wani irin tunani ne na mutane? Annabi ya faɗa ka ce wata mazhaba? Shi kansa malamin mazhaban ba kai masa adalci ba. Duk malaman mazhaban nan abin da suka ce, in muka faɗi magana aka samu ta annabi ta ci karo da tamu, ku aje tamu ku ta annabi. Amma sai ka zo kana gwara maganar malami da annabi, wani malami ne wannan? Ba kai masa adalci ba. Imamu Shafi'i ya fito daga masallaci, wani ɗalibi ya tare shi a hanya, ya ce ala gafata malam, hadisi ya ce kaza, kai me ra'ayinka? Sai ya ce daga coci ka ga na fito? Ka ce hadisi ya ce kuma ka ce wai ni me ra'ayina? Arne ne ni kenan? Ya za a annabi ya faɗa ni in faɗa? Amma maganar bata taso ba.
Da haka mu girmama malamanmu, mu bi abin da suka ɗora mu a kai na cewar in maganarsu ta saba da ta annabi mu aje tasu mu bi ta annabi, saboda su ɗin ba su saba wa annabi suna sani ba. Wasu hadisan da ka samu a yau su ba su same su ba. Wasu hadisan da yau ka same su a sauƙi a littafi aka rubuta maka su, a lokacin su ba a rubuta su haka ba. Shi yasa Imamu Malik ba irin gwagwarmayar da Haruna Rashid, shugaban ƙasa na zamaninsa, bai yi da shi ba akan ya ba da Muwaɗɗa ta zama constitution, a tura ta duk manya-manyan biranen musulunci a rinka yi wa mutane hukunci da ita. Ce a ban yadda ba, hadisan da suke cikin Muwaɗɗa ba su kai ɗaya cikin dubban hadisan annabi ba. Saboda shi Malik bai taɓa barin Madina ba, tun da Allah ya yi shi a Madina aka haife shi, a nan ya rayu, a nan ya karatu, a nan ya zama malami, a nan ya karantar. Suka ce sau ɗaya ya taɓa tafiya aikin hajji, kawai ya je Maka ya dawo. To suka sahabban annabi, annabi yana barin duniya duk suka watse daga Madina. Suka ce ba za mu iya zama a garin da annabi sallallahu alaihi wasallama baya nan ba, mu ga wani liman yana jan mu ba annabi ba. A ce hayya ala salama ga wani liman ya wuce gaba ba annabi ba, ba za mu iya jura wannan ba. Kuka ba zai iya barin mu zauna lafiya, wasu sai su shiɗe su mutu. Suka ce to tunda manzo Allah ya dora mu akan ka'ida mu isan masa da sako mu bazama duniya. Wannan yasa wasu da yawa suka taho Afirka, da yawan sahabbai sun mutu a Afirka wajen isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal tunda annabi ya bar duniya ya bar Madina, sai a zamanin Sayyidina Abubakar yana halifanci, wata rana ya zo aikin haji ya kawo ziyara Madina, sai Sayyidina Abubakar ya ce masa Bilal tashi kai mana kiran sallah, ka tuna mana da akai akai da shi ya tashi ya ce ya zan in kira sallah in ga wani yayi sallah ba annabi ba, zan iya jura wannan ba. Amma da aka matsa saboda ya tuna musu zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan sahabban da suka fantsama a duniya da ilimin mukansu suka tafi, wani ya haddace hadisai 1000 ya tafi wata duniyar ya mutu, kuma sai ka ƙaryata duk hadisansa saboda kai baka sani ba a garin ku. In kai haka kayi hauka, wannan bai an kama da aikin mai hankali ba. So da haka dai maganar cewa in mutum ya zai yi layya kar ya cire farce kar ya aski, wannan sunna ce tabbatacciya, hadisi ne ingantacce, amma matsayinsa bai kai wajibi ba, sai dai sunna ce mai ƙarfi. Idan mutum ya yi ba za ka ce layyarsa ta samu matsala ba, layyarsa tana nan, layyarsa tana nan, sai dai ya rasa lada na yin wannan sunna. Sannan gashin da aka ce kar a cire, gashin da za ka yanka intentionally da saninka, ko dai ta hanyar aski ko ta hanyar shafa mai mai kawar da gashi ko hoda mai kawar da gashi, sawa'an gashin nan naka ko ma na ko ina ne a jikinka, sai dai inda larura. Idan mutum ya ji ciwo za a yi masa ɗinki sai an yi aski, ba laifi in an yi wannan, na larura ne. Farce in irin ɗan uban nan ko aka yi tuntuɓe farce ya tashi sai an yanke, wannan na larura ne, ban da shi. Haka taje kai, gashi yakan fita wajen taje kai, ban da wannan. Haka tsifar gashi, gashi yakan fita wajen mace ta tsefa kanta, ban da irin wannan. Amma aski to shine aka ce kar a yi har sai mutum ya yi layya. Ina fatan fahimci wannan. Kuma ba bambanci tsakanin namiji da mace. Da yawan mata sun ɗauka layya ta maza ce, su ba ruwansu. Sai ka ga mace tana cewa wai bari ta ara maka kuɗi kai ka siyo sa, kuma fa sai ta fi ka ci. To wannan ba daidai ba ne ba. Ya ƴar uwa, in kina da damar yin layya ki layya. Namiji zai layya, mace za ta yi layya. Jariri in yana da kuɗi ana iya masa layya. Ba sharaɗi ba ne in yayi layya sai ya ci, ba sharaɗi ba ne. Kar a ce to an yi layya kuma ai ba zai ci ba. A'a, ai daman ladan layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Da haka ladan sai a yi. Kuma ko kai da kai layyar ai ba za ka iya cin ba, ci aka yi dukka tare ka cinye ba, ka ɗan san wa waɗansu. Manzala ta yi a raba uku, kulu wa tasaddaqu wa dakhiru, ku ci ku yi sadaka, ku aje wani akaki dan gobe. To haka ake yi. To haka nan samari waɗanda suke ƙin layya da 'yan mata waɗanda suke ƙin layya, za ka ga budurwa tana aiki ko tana sana'a, ga ɗimemiyar waya ta kuɗi mai yawa, amma ta ƙi layya, jira take sai dai ta ci na babanta ko na yayanta. Haka saurayi sai ya ce to ai bai da mai soya mai, ka kai wajen mai balangu ya gasa ma, kai ka jiyo. Wa ya ce kar ka tanadi mai suyan? Amma matuƙar kana da damar layya to kai layya. An gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake da kuɗin layya bai yi layya ba kar ya zo masallacin mu, kar ya zo masallacin mu. To kaga ku annabi ya ce kar ka zo masallaci, wannan ƙaramin abu ne zai sa? Ba ƙaramin abu ba ne ba. Da haka mu dage mu daure mu layya. Layya tana da lada mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk gashin dabban layya Akwai lada, kofatanta lada, ƙahonta lada, kashin lada, komai lada. Allah madaukin sarki ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.